Sallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 1 ga watan Disamba, 1 ga watan 12, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitina. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansu. Za mu tashi darasi na 638 a shafi na 280 a layin farko, kalmar ƙarshe can. To yanzu Sheikh Khalil, Allah ya ji kansa, zai lissafo mana a waɗansu raunuka ko kuma raunin kenan ta'addanci wanda idan ya faru ba rama su ake ba, amma ana biyan cikakkiyar diyya. Wa'annan raunukan sun ce sun kai guda 18, guda 11 duk a fuska suke, sauran bakwai a jiki. Sannan akwai guda uku da suka keɓanci namiji, guda uku suka keɓanci mace, wanda za mu ji su ya zubo su a gabaki ɗaya. Amma yanzu zai fara da waɗansu abubuwa sun kusa guda 10, duk manafi ne, ba abin aka cire ba, amma an cire amfaninsa ba shi, to cikakken diya ne. Sai cewa diya fil aql, idan mutum ya daki wani har ya tafiyar masa da hankalinsa gabaki ɗaya, to zai biya cikakkiyar diya. Hankali a majalisun ra'ayin manyan malaman malikiya gabaki ɗaya su mashahuri cewa hankali na a zuciya ne, walahum qulubun la yafqahuna biha. Duk da irin su Abdul Malik ibn Majushun da irin su Imam Abu Hanifa da mafi yawancin falasifa, malaman falsafa suna ganin hankali na a kai ne, da sauran irin waɗannan ra'ayoyi. Amma dai mashahurin magana a wajen malaman malikiya, hankali a zuciya yake. To suna da wani lissafi, idan mutum ya daki mutum har hankalinsa ya gushe, misali a wata aka samu hankalinsa ya gushe na rana ɗaya, to sannan ya dawo sauran kwanakin kuma na wata hankalinsa kalau, to za a kasa diyyar 30 kenan, adadin kwanakin wata, ya ci kashi ɗaya. Idan kuma yini hankalin ya gushe ne na yini ko na dare, za a kasa 60, ya ci kashi ɗaya. To amma idan wanda aka dake shi hankalin ya tafi shi kenan bai dawo ba, to shine cikakken diya. Ausan ko ya dake shi ya rasa masa ji, ya zama ma ya daina ji, to shi ma cikakken diya ne. Awul basar, ko ya dake shi ya daina gani, ga idan tulu-tulu amma baya gani, to shi ma cikakken diya ne. Awul nutuk, ko ya dake shi ya kasa magana, baya magana shi kenan, to shi ma cikakken diya ne. Amma idan yana iya ya rasa waɗansu harfa ne, yana iya faɗin waɗansu, waɗansu bai iya faɗin su, to akwai ra'ayin irin su Asbag daga cikin malaman manyan malaman malikiya, duk da akwai saɓani a mazhaba mai yawa. Shi yana ganin ya amfani da adadin harfan Larabawa 28, ya ce to haka za a raba diyan 28, duk harafi yana da kashi ɗaya harafin da ya rasa. To kamar misali a ce a Hausa, adadin harufan Hausa, za a raba diyan adadin wa'annan harufan. To harafin da bai iya faɗi yana da kashi ɗaya cikin kason adadin wa'annan harufofin na diya. Aw saut, ko kuma ya dake shi ya rasa masa da sauti, bai iya yin sauti, duk da sauti ya fi nuɗi faɗi, to shi ne sauti ya rasa, ba zai iya wani abubuwan da yake sauti ba, to shi ma cikakken diya. Aw zau, ko ɗanɗano, ya dake shi ga harshen amma ya daina jin ɗanɗano, bai jin zaƙi ko ɗaci ko daɗi, ko kaza ya ci, da aka gyara kaza ba zai ji komai ba, duk ɗaya ne da in ka ba shi kabewa ɗanya. To wannan diya cikakkiya. To suna ƙaro shanmu, ya daina jin ƙanshi da wari, ya dake shi ya daina jin ƙamshi da wari, Shi ma amfani ne. Au quwwatul jima', ko kuma ya masa illan da ya rasa masa da ƙarfin jima'i, shine ya masa illan da gaban sa ta daina miƙewa, to shi ma diya cikakkiya. Au nasli, ko yanke masa haihuwa, gashi yana da gaban ko da tana miƙewa amma ya shayar da shi wani abun da ko wani abu makamanci haka na illa, shikenan haihuwa ta yanke masa, to shi ma diya cikakkiya. Au tajzimihi, ko ya masa illan da ko ta hanyar bashi wani abu ko ta duka ko wani abu ya kuturtar da shi, kuturta mai datsa gaba. Au tabarisi, ko ya masa sanadiyan samun kuturta mai baras mai dalla-dalla. Au taswiri, ko ya bashi wani abu jikinsa ya koma baki da yana fari, ko yana to asan malaman namu su farare ne sai abu idan kuma ya bashi yana fari baki ya koma fari, shi fari kyau ne, shi ma duk ɗaya ne, ya canza masa halittarsa da duka, to shi ma cikakken diya ne. Au qiyamihi wa julusi, nan sai aka haɗa biyu, ko ya masa dukan da ya bai iya zama bai iya miƙewa sai dai rigingine, to shi ma cikakken diya ne. Idan ɗaya ne ya hana abin dukan ya hana su masa, to rabin diya. Ya da ke shi yanzu bai iya miƙewa sai zama. To an suka ce kaki miƙewa na da ƙarfin gaske, shi ma miƙewa ne kaɗai diya ne cikakkiya. Ko kuma ya dake shi zai iya miƙewa amma ba zai iya zama ba, suka ce rabin diya. To awul udhnaini, ko yanke masa kunnuwa guda biyu, shi wancan sam'uji idan kunnuwan na nan amma bai ji, wannan kuma ya fere masa fatan kunnuwan ba. Waɗannan dai malaman sanin jikin ɗan adam sun san amfaninsu, ya fere ɗe masa su duka, to cikakken diya. Awul shawa, ko ɗaye masa fatan kai ga baki ɗayansa. Ta da umman adabar a menene nazza'atan lishawa, ko wuta ɗaye kan fatan kan, to shi ma ta'addanci ne da ya ci diya ga baki ɗaya. Awul ainaini, ko yayan masa da idanuwa guda biyu, ko suka bulluko ko kuma suka ya tafiyar da haskensu, ko kuma ya zazzago masa su ko ya shafe masa su, to cikakken diya ne. Au ainin a'awar lissunna, ko idan a'awar mai har mai harari garki mai ido ɗaya shine a'awar, to sai mutum ya buge masa ɗaya idan, to shi ma cikakken diya ne, saboda ya tabbata haka a sunna, irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, da sauran suna da ruwaya da fahimtar cewa idansa guda ɗaya ita ce biyu, da haka shi cikakken diya ne. Bi khilafi kulli zawjin, saban duk wani abin da yake a jikin mutum guda biyu, fa inna fi ahadihima nisfahu, to idan an rasa mutum ne guda ɗayansa to za a bashi rabin diya. Da aka ce wa fil yadaini, to za a bashi rabin diya. Misali ya raba masa, ya cire masa hannu ɗaya, to rabin diya. Ya cire masa kafa ɗaya, rabin diya. Kunni ɗaya, rabin diya. Da abin da ke guda biyu ya rasa masa guda ɗaya, diya ne. Wa fil yadaini war rijlaini wa marinil anfi wal hashafa wa fi ba'dihima bi hisabi ma minhuma. To ya kama wa fil yadaini, idan mutum ya raba mutum ya cire masa hannuwa guda biyu, to cikakken diya ne. Wa rijlaini haka ma kafafuwa guda biyu. Sai ce wa marinil anfi, da zozon hanci, wani dan kan karan hanci ɗin nan, dan bakin shi ya ɗauke mutum shi, to cikakken hanci a cikakken diya. Wal hashafa, da kan gaba, kan azzakarinsa ya ɗauke masa ita ya cire ta gabaki ɗaya, to ya ci cikakken diya. Wa fi ba'dihima bi hisabiha minhuma la min aslihi. To wannan tasniyan da biyar tasniyan ya koma ma karan hanci ne da hashafa. To idan mutum ya datse mutum wani ɓangare na karan hancinsa ko kuma wani ɓangare na gabansa, ba duka ba kenan. To fa bi hisabiha minhuma, za a auna su haka, za a yi lissafi, za a yi lissafin su ne gwargwadon lissafi, haka zai biya diya. Su kan gaban za a kalla, ma'ana misali a ga inda ɗaya ke masa kashi kashi nawa ne cikin 100 na wannan gurin, to sai biya wannan kaso ɗin na diya. Haka wajen zozon hanci, lamin aslihi, ba daga asalin azzakar duka ba ko asalin hancin duka za a auna ba, a bakin zozon hancin ne za a auna a ga kaso nawa ya lalata masa. Haka nan ko bakin ko gaban nasa. Sai cewa fil unsayni mutlaqan, haka nan game da maraina guda biyu na mutum, wani ya rasa masa da su mutlaqan, datse masa su yayi, murje masa su yayi, duk abin da ya masa dai suka daina amfanin su, suka lalace, to cikakkiyar diya ne. Wa fi zakar innin qawlani, to shi kuma gaban wanda yake innini shine mai kankano a zakari, a zakarin su irin ta yara ne, ba ta iya amfani ga mata, to shi ma cikakken diya ne ko rabi? To dan shi ma akwai maganganun malaman Maliki a guda biyu, wanda shi Khalil bai iya rinjaya da ɗaya daga ciki cewa wannan shine mashahuri ba. Ma'ana akwai mashahuran maganganun malaman Malikiya guda biyu, wani suna ganin cikakkiyar diya ne, wani suna ganin ba cikakkiyar diya ba ne. Wa fi shufrayil mar'a in badal azum, Allah shi kyauta. Haka kuma idan gaban mace ya fafe mata gaban duka biyu, har in har shi ya bayyana, to shi ma cikakkiyar diya ne. Wa fi sadiya, haka mamunanta guda biyu in aka ɗebe mata su, to shi ma cikakkiyar diya ne. Au halamatayhi ma in baɗalan labanu, ko kan nonuna, shine halamatai, halamata kan nono, kan nono aka ɗauke mata shi, aka reɗe shi. In baɗalan laban, in ya lalata nono, ma'ana ruwan nono ya hana ruwan nono fita da sauransu, ya daina amfani na ba da ruwan nono, to shi ma cikakkiyar diya ne. Allah ka tsare mu, kuma Allah ka amfana da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu tashi wasu tuƙuniya bis sagira wa sinni sagir. In akwai tambaya sai a yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan wakala maganar hankali din da aka ce an zama mai ya ga ba kwana 2 da biyu. To an zo hukunci sai an bari tukun hankalin mutum ya zama ba a hukunci.
Eh, yanzu da an kai kes ɗin kotu, ga shi ya hankalinsa ya rasa hankalinsa sosai. Ai shi kenan, aka yi ta magani, aka yi ta ƙoƙari, bai dawo ba. Sai aka samu uni ɗaya, uni ɗaya Allah ya sa sai ya dawo, an ya samu uni ɗaya ya warke. A afuwan kai, sai aka samu uni ɗaya cikakkiya ka aka yi ta fama ba hankali a tare da shi. To sai kuma Allah ya sa a kwashi gari sai ya warke, sai hankali ya dawo ci gaba. To sun kalli wata, sai suka ba wannan kwana ɗayan, to ya ci 1 bisa 30 na diya. Idan rabin wuni aka yi hankalin a gushe, to idan amma idan kuma aka yi shi ke da ai ya tafi kenan, abin ya gagarin ma masana, sai wannan ba ya rasa hankalinsa shi ke shi ne sai cikakkiyar diya. Da haka idan an kwanakin da ya ɗauka, to duk za a kasa diyar 30, ya ɗauki adadin kwanakin da ya ɗauka hankalin shi a gushe bai dawo ba. An fahimci musu? Na'am, akaram kallahu.
Idan wannan idan an yi duka, idan kamar mutum na sai da ƙwayoyi ko abubuwan sa maye, ya sayar ma mutum ko ya tura ma mutum, ya zo ya rasa hankalinsa, za a caje shi ya biya diya?
Duk ɗaya ne, sai dai shi ya je siye, ya je siya, ya je sha abin shi. An gane ko? Ba sai duka ba kaɗai. Ya sai suka je suka ɗauko ƙwayar da in an sha cewa ake Suka yi mai da ƙarfi suka hambaɗa masa ita, suka kora masa ruwa. To shi kenan, amma shi ne je siyo abin shi, shi ne mai babban laifi. Shi wancan wanda za a kama, za a kama shi da laifin sai da ƙwayoyi. Shi kuma mai sai da ƙwayoyi hukumar sa ta aziri ne. Da haka idan shugaba ya gama kashe su shine maslaha, sai a kashe su ɗan kama. Saboda su ma kashe mutane suke da business ɗinsu, don ba rayan ɗan adam suke ba. In kuma ya ga ya ɗaure su ne shi kenan, ya ga duk abin da ya ga ya dace da su shi zai musu.
Kan kallon.
Na.
Wanda suke kamar sihiri ko abu kamar haka ne. Sai
Ta hanyar sihiri.
Sai a nuna shi. Sai a zo a tabbatar da waye yi shi kuma amma ba evidence ba, amma mutane
Ya sai dalili. Waɗannan abubuwan da muke faɗi idan sun faru a gaban shari'a sai an kawo hujjoji da dalili, da su ake hukunci. Hujjojin nan da dalili, ko akwai shaidu na gani da ido, kuma ana iya karɓar shaidansa a karɓa, ko kuma shi wanda ya yi abin ya ikirari, ya ce eh ƙwarai shi ya masa sihiri ta hanyar kaza da kaza, ya haukace ko ya mutu. To shi kenan, shi na akwai maganganun malamai biyu. Akwai wanda suke gani sai a ce to kai shi ma tun sa sai ma kanshi irin wannan sihirin, shi ma ya kashe kanshi. Masu kuma ce a ai sihiri tuna haramun ne, kawai kaifin takobi za a sa shi kenan a sallame shi. Da mahukuntan mu sun san illan yan sihiri, masu yin sihiri da boka, kuma ga sun suna tallan kansu suna bayyanarwa. To da sun san da su ake musu illa, da sun taimaka ma kansu sun yi ɗabbaka hukuncin musulunci a kansu, da sun rage mugun iri. A ce dai cewa ta duniya ke ma, kuma duniya suna hannunsu, kuma su ake hara. An ga gama wanda ba bai ɗaya daga cikin wannan abin guda uku, shi ba mai mulki ranka daɗe ba, shi ba alagafata malam ko prof ba, shi ba Alhaji ba. To sai dai kawai hasada da ƙiyayya irin na ɗaiɗaikun mutane wanda ba a rasa, kuma duk target ɗin nan ne ake nufa. To don haka in ana maganin irin waɗannan abubuwan ma ba za su riƙa faruwa ba. Sai ya zama to kowa yana ɗare-ɗare ba zai je shi yi mu. Ni ya sai idan aka kama shi kenan ya tashi aiki. Allah ka tsare mu, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka yaye mana damuwa da musiba, Allah ka taimaki musulmai duk inda suke da rauni. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
سلام على المرسلين والحمد لله.
Jazakumullahu khair. Akramakallah. Akramakallah. Alhamdulillah.